Kai tsaye daga fagen sauyin shekarar 'yan wasanni da kuma raunin 'yan wasanni, inda za ku ji cewa wani ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ka iya shafe watanni 4 zuwa 5 yana rauni. Sa'an nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana son hanzarta cinikin ɗan wasa Morgan Rogers. Ɗan wasa Diomande zai tafi babbar ƙungiya a nahiyar Turai. Muhammad Salah ka iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Michael Olise ya nuna sha'awarsa na komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To, mu fara da ɓangaren abin da ya shafi raunin 'yan wasanni, inda jaridar L'Equipe ta rawaito cewa ɗan wasan Arsenal, ɗan wasan bayanta ɗan asalin ƙasar Faransa, wato William Saliba, za a iya masa wato tiyata sakamakon raunin baya da ɗan wasan ya samu a wasannin da suka fafata na gasar cin kofin duniya da ƙasar Spaniya. Har idan ta tabbata za a yi wa ɗan wasa tiyata kuma aka yi masa tiyata, ka iya shafe watanni 4 zuwa 5 yana jinyar rauni, abinda zai sa ya iya rasa damar wasannin farko-farko a gasar Premier League da sauran gasanni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta iya fafatawa, wanda hakan ka iya tilasta Arsenal shiga kasuwa domin samun wani ɗan wasa da zai iya mai gurbinsa kafin dawowarsa daga rauni. Mu dawo bajen na sauyin shekarar 'yan wasanni, inda rahotanni suka tabbatar da cewa ɗan wasa Pierre Aubameyang ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo La Coruna, sabuwar ƙungiya ko kuma ce ƙungiyar da ta sake dawowa gasar La Liga, gasa mai daraja ta farko a ƙasar Spaniya, bayan da ta faɗa relegation. Dan wasan ya ci yarjejeniya da ƙungiyar ne a bisa kwantaragin da zai ɗauki tsawon shekaru 2 yana taka mata leda, inda yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Masar za ta karɓi kuɗi da kai fam miliyan ko kuma in ce euro miliyan 1.500 a kan cinikin ɗan wasa Pierre Aubameyang ɗan asalin ƙasar Gabon. Rahotanni daga ƙasar Masar na alaƙanta ɗan wasa Muhammad Salah da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kakar wasa ta bana, bayan da ɗan wasan ya katse kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a gasar wasan da muka fita, yayin da ya rage sauran shekara ɗaya a cikin kwantaragin nasa. Amma bisa yarjejeniyarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool suka kawo ƙarshen kwantaragin ɗan wasan. Yanzu dai haka, bayan raɗe raɗin da 'yan ake yi na cewa ɗan wasan ka iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, manya-manyan ƙungiyoyi daga ƙasar Saudi Arabia da wasu ƙungiyoyi a nahiyar Turai na neman saka hannun ɗan wasa Muhammad Salah, a inda suke kawo masa caffa domin a sauyin shekara. Ɗan wasan da yanzu yake zama a matsayin free agent. Ɗan wasan da ya taɓa zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kafin komawarsa Roma zuwa dawowa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Yan Diomande, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, ya amince domin fafatawa a ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi da ke nahiyar Turai, inda ake alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, PSG, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ɗan wasan wanda yake ganin cewa lokaci yayi da ya kamata ya taka leda a manyan ƙungiyoyi a nahiyar Turai din. Kuma idan ba a manta ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tuni ta fara kawo cappa kuma ta miƙa tayin farko, inda take kan gaba akan ɗaukar ɗan wasan. Sai dai RB Leipzig ta yi watsi da tayin da Liverpool ta bayar na fam miliyan 80 tare da ƙarin fam miliyan 20, inda ƙungiyar ta RB Leipzig take neman kuɗaɗe da suka kai fam miliyan 120 domin sallamar da ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Cote d'Ivoire. Kuma ƙungiyar yanzu na ƙoƙarin ganin cewa ta tsawaita kwantaraginsa domin ganin cewa ta ƙara samun wani tagomashi ko kuma ya ci gaba da fafata mata wasa a ƙungiyarta da ke fafatawa a ƙasar Jamus, domin wato ɗan wasan hana ɗan wasan mai shekaru 19 fita daga wato ƙasar ta Jamus. Shi kuwa ɗan wasa Michael Olise, a cewar rahotanni, ya bayyana aniyarsa na son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kasuwar sauyin shekara ta wato bana. Kuma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ake rahoton cewa za ta fara shirye-shiryen miƙa gagarumin tayi mafi tsada a tarihin transfer market domin ɗaukar ɗan wasa Michael Olise. Sai dai a bayyane take ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba ta son rabuwa da ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa, inda take cewa ɗan wasan ba na siyarwa ba ne. Sai dai wasu rahotanni na bayyana cewa ƙungiyar ta ne ta fara lalubo ɗan wasannin da za su iya mai mata gurbinsa a ƙungiyar ta ta wato The Bavarian, yayin da ake saka ɗan wasa Bradley Barcola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a cikin sau ɗan wasan da ake gani ka iya mai ɗan gurbin na wato Michael Olise. Sai da yadda ake ganin tattaunawa ko kuma yanayin tafiyar tattaunawar ɗan wasan ba kamar yadda mutane suke kawo rahoto bane, domin kuwa akwai alamu ka da zai ke nuni da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ka iya barin ɗan wasa Michael Olise ya bar ƙungiyar ta The Bavarian da ke fafatawa a ƙasar Jamus. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirin gabatar da ta yi a hukumance domin ɗaukar ɗan wasa Morgan Rogers, ɗan asalin ƙasar Ingila da ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin na shirin gabatar da tayin ne yayin da take ganin lokaci yayin da za ta hanzarta cinikin ɗan wasan. Kuma Arsenal na tattaunawa domin ganin cewar an kammala cinikin ɗan wasan dandanan da zarar an kammala gasar cin kofin duniya, domin ganin ya shiga cikin tawagar ta da za ta ƙara inganta yanayin wasannin ta, musamman ma yanzu da ɗan wasa Leandro Trossard ya yi adabu ya yi ban kwana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya koma ƙungiyar Besiktas.
Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana ganin cewar cinikin ɗan wasan a shirye take ta ɗauki wannan ɗan wasan idan har kuɗin ɗan wasan bai haura fam miliyan 100 ba, wanda take ganin cewa shine daidai a daidai da aljihunta na biyan ɗaukar ɗan wasa Morgan Rogers. Thomas Tuchel, mai horas da ƙasar Ingila, tawagar Three Lions, ɗan asalin ƙasar Jamus. A rahotanni musamman ma daga Fabrizio Romano ya bayyana cewa mai horarwa zai ci gaba da jagorantar tawagar ta ƙasar Ingila har zuwa shekarar 2028, lokacin da za a fafata a gasar wato Euro. A cewar rahoton, hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila wato FA ta ce zai ci gaba da jagorantar tawagar ta har zuwa lokacin da za a fafata a wannan gasar. Haka shi ma kuma Thomas Tuchel ya ce kwantaraginsa har zuwa shekarar 2028 ne a ƙasar Ingila, kuma a shirye yake ci gaba da fafatawa domin ganin cewa ya yi abubuwan bajinta a tare da Three Lions ɗin. Hakan ya fito ne bayan da ƙasar Ingila ta yi wato adabu da zuwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya da take kulafaci tsawon shekaru a gasar cin kofin duniya, bayan da Argentina ta tsige ta a mintunan ƙarshe da ci 2-1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shiga sahun ƙungiyoyi wajen neman mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, wato Anatoli Trubin. Duk da cewa yayin da ƙungiyoyi irin su Tottenham da Aston Villa su ma suke nuna sha'awar ɗaukar mai tsaron ragar. Real Madrid tana son ɗaukar mai tsaron ragar mai tsawon wato mai shekaru 24 da ƙungiyar ta Benfica, yayin da take ganin cewa ya kamata ta kawo shi. Rahotanni da suka tabbatar da raunin ɗan wasa Taba, mai tsaron raga Thibaut Courtois, da ya samu a gasar cin kofin wato duniya. Kuma Benfica a shirye take ta sallamar da ɗan wasan, sai dai Benfica ɗin tana so cinikin ɗan wasan ne ya fara kada ya kasa da fam miliyan 20 domin ta sallamar da shi.